Idan mace ta ɗauki ciki a wannan lokacin, lallai yana nuna cewa idan ba a yi da gaske ba cikin zai iya bari. Auren Sani da Sa'adiyya babu komai a cikin auren sai damuwowi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A har kullum, kamar yadda muka fita daga ainihin lamarin shiga rana burjin Sauro, yau kuma malam ya zo da sabon karatu akan wani lamari insha Allahu. A bari ku ji daga bakin malam yau kuma menene zai mana ainihin amfani da shi dangane da mu amfana. A karamakallahu, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To alhamdulillah, a cikin kwana 2 da rabin nan da muke ciki, daga yau Lahadi zuwa ranar Talata, zuwa 12 da za mu shiga na ran Talata, 12 rana insha Allahu, wata ya shiga burjin wato Asadu da digiri 9.53. Kuma tauraron Murik, wato ya yi muƙarana da tauraron Murik. To a wannan ittisali da muƙarana tsakanin wata da tauraron Murik, idan mace ta ɗauki ciki a wannan lokacin, lalle yana nuna cewa idan ba a yi da gaske ba cikin zai iya barewa. Sai a dage da addu'a. Masu ƙananan ciki su ma sai su dage da dafa'i a wannan lokacin gudun samun matsala da kuma wato lalacewan shi wato wannan ciki. To tabbas a wannan lokacin duk wanda yake so ya fara kasuwanci ko ya ƙirƙiri wata sabga ko saɗa wata mu'amala, in dai ta ci gaba ne wanda za a tara jama'a don a samu ɗaukaka, to ya fasa ta, ya bari ta wannan kwanakai 2 da rabin su wuce. Idan ba haka ba zai zama masa asara ko lalacewan jari ko kuma fitina da wata husuma ko wata damuwa a cikin lafiyansa. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan kuma a wani ɓangaren kuma tauraron Udarid da, wato tauraron Udarid da burjin Himlu, wato a wani ɓangaren kuma tauraron Udarid yana burjin Himlu akan daraja 20.6. Yana tasdisi da Mushtari da yake a gidan Jauza'a a cikin kwana biyun nan, yana nuna cewa manyan mutane da masu mulki da wazirai, wato da wazirai za su yawaita jayayya a wannan lokaci. Eh, lalle kam za su yawaita jayayya a wannan lokaci, kuma malamai za su yawaita munazara a cikin wannan lokaci su ma. Sannan kuma za a samu ruwan sama mai ƙarfi da iska mai ƙarfi a yankunan da aka fara musu ruwan sama, ko kuma yankunan da dama ana yin ruwan sama ɗin. Sannan wanda aka haifa a wannan lokacin zai zama mutum mai ƙarfi, mai kuzari, mai yawan fara'a da sakin fuska. Yawwa, sannan kuma zai kasance mutum mai son jama'a, kuma shi ma da yanda ya je za ka ga ana son sa, ana ɗaukan, wato zai zamo cewa maɗaukakin mutum. A taƙaice dai idan mun duba burji na date of birth, to zai kasance burjinsa Sauro ne. Ƙwarai kai tsaye, kuma zai kasance mai jan labba, kuma zai kasance wanda yake farin mutum, kuma yana da sarkin ja mafi yawanci. Sannan kuma a wannan lokacin a masu wannan burji na musamman Asadu, masu wannan burji na Asadu su yi ƙoƙari su yi zoben da masu burjin Asadu da masu burjin wato Sauro su yi ƙoƙari a musu zobe a wannan lokacin na ɗaukaka da kuma dafa'i. Sannan kuma a kowa da kowa a cikin mutane, duk mai son ɗaukaka da buɗi da alheri a cikin kwana biyun nan yana da kyau ya karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 1111. In dai mutum na son alheri a wannan lokutan. Yawwa, la haula wala quwwata 1111, in Allah da duk wanda ya kai shi a cikin kwana biyun nan daga yau zuwa ran Talata kafin 12 rana ta shiga, in Allah ya yarda zai samu alherin da bai taɓa tsammani ba a rayuwa. Sannan kuma akwai waradin ya Halimu ya Gafuru kafa a 1374, shi ma Duk wanda ya samu dama ya yi shi shi ma. In Allah ya so yadda, a cikin kwana 2 nan idan mutum ya yi shi, zai ga alheri a rayuwa da buɗi da nasarori da yardan Allah.
Masha Allah.
Wannan shine abin da muka zo da shi.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji wata garaɓasa fa da malam ya zo da ita, wanda dama in dai kuna bibiyar mu ba za ku taɓa jin malam ya yi wani karatu wanda za a ce an koma baya ba, sai dai ya nemo na gaba wanda duk wani wanda yake da wani burji zai amfana a wannan yanayi. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A malam, bayan kamar yadda shirin yake tafiya, akwai wanda suke tambayar mu ainihin a comment section da suke tambaya cewa akwai wata baiwa Allah tana tambaya da Allah ya mata bayani dangane da auren Sani da Siyama. A da Sadiya.
Na'am.
Eh, da Sadiya.
To
Ya al'amuran auren zai kasance?
To alhamdulillah, a auren Sani da Sa'adiya babu komai a cikin auren sai damuwowi.
Na'am.
Eh, ko da ko muƙaddara an samu kuɗi, tunda sa'idin auren shida ne, masu rabo suna yin kuɗi. Amma akwai matsala na lalurori da kuma hau na rayuwa daga wannan sai wannan, ba a fita cikin matsaloli. Allah ya sa mu dace. Kuma a nambobin kuɗinsa ba masu ƙarfi ba ne.
Na'am.
Ba lalai a dinga samun cikin alƙawarka ba.
To alhamdulillah. To sai mai tambaya ta gaba a karamakallahu a yake cewa Ahmad da Nusaiba, ya auren su zai kasance su kuma?
To duk mai suna Ahmad ɗin da yake so ya samu shahara,
Na'am.
musamman malami ko mai harkan shura, mai harkan fim, ko wanda yake sana'arsa ta zama ce, to ya nemi Nusaiba.
Na'am.
Insha Allah zai samu ɗaukakan da baya tunani a rayuwa, saboda lambobin kuɗin auren suna da kyau. Za a dinga samun cikin alƙawarka, duk da dai auren biyan ne amma mumtajizi ba sa'idi ba.
Na'am.
Amma saboda lambobin kuɗin na da kyau, shaharan tana nan, buɗin na nan. Abin da ake so sai dai idan ba addu'a, amma ya dage da dafa'i shine sharadi.
Na'am. Na'am.
Idan babu dafa'i abubuwa na lalacewa.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, a masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kamar yadda kuka sani cewa a malam yana ƙoƙarin ba da ainihin sanarwa cewa idan ka turo tafin hannunka a ainihin WhatsApp, malam zai maka bayani dangane da ƙaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a kanka, ma'ana wanda Allah ya yanka maka cewa za a samu kaza na za kuma a rasa kaza. To in Allah ya yarda, in dai ka tura wa malam tafin hannunka, zai duba ina ne ya kamata, wani gari ya kamata ka je ka zauna don ka samu alkhairin kasuwancinka, ko kuma wace mata ya kamata ka aura, kamar yadda malam yake bayani idan an yi tambaya za ku ji. Sannan kuma malam yakan yi ƙoƙarin ba da magunguna kala-kala, musamman wanda suka shafi ainihin shafa aljani ko kuma ainihin maganin a cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutumin da yake ainihin son ya Allah kiyaye, wanda luwaɗi ya kama shi yana so ya daina ya gaza, to ya zo ya mai malam bayani dangane da samun waraka a wannan ɓangaren. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a wani shafi albarka. Wasalamu alaikum wa rahmatullah.